Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Damuwa mugun ciwo, babi na 19. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bai taɓa jin ɓacin ran kan abin da Sa'adiya take yi ba kamar yau. Ya kalli Safiya ya sake tambayar ta tun yaushe ta bar gidan nan. Ta ce ta daɗe da fita, kuma sai da na ce mata kar ta fita, amma ko kallo na bata yi ba. Amma bari in je in duba ko zan ganta. Ya girgiza kai ya ce ki rabu da ita, zan yi maganin ta. Ya tashi ya shige ɗakin sa ransa cike da ɓacin rai. Kaiwa yake yana kamowa. Ya rasa tunanin me zai yi, ga damuwar halin Sa'adiya na cin ransa. Lallai in dai aka tafi a haka to fa tsegumi ba ta ƙare ba. Ana nan dai in ba mataki aka ɗauka ba. Ya sake fitowa tsakar gida yana tambayar har yanzu bata fito ba. Ganin dare yana kuma yi sai ya shuri takalman sai ya fita waje. Ya ma rasa hanyar da zai bi gurin dubo ta, ya ja tsaki sai waiwaye yake yi. Ita kuwa Sadiya tun da misalin ƙarfe 5 da ta juya ta juya ta ga har lokacin bai dawo kamar yadda ya saba dawowa ba, sai hakan ya bata damar ficewa ta tabbacin ba zai dawo ba, domin zuwan Isuhu uku gidan da sunan yi mata gaisuwa da kuma wai zai kwantar mata da hankali. Sannan wani sa'in yakan ci gaba da gwada mata halin nasa, daman kuma can ba rabuwar suka yi ba da ita. Kuma da yake ta riga da ta saba da abin da yake mata, bata hana shi ya taɓa ta ba, bare ma da ta san gidan su kaɗai ne sai kannanta da ba fitowa suke yi ba. To fa zuwan nasu shine har suka tsayar da lokacin haɗuwa. Dawowar Aminin Lahi gida shine ya tsayar da haɗuwar tasu, sai yau da ta samu dama. Tafa suke suna hira hankalin su kwance, ta mamance da wani dawowa da Aminin Lahi zai yi, bare tunanin faɗan da zai yi mata. Ta kalle shi ta ce ni fa gaskiya idan baka aiko an tambayar maka ba, ba zan kuma zuwa gunka ba, dan yanzu ma na san sai na sha faɗa. Ya kalle ta da gefen ido ya ce waye zai miki faɗan? Aiki yanzu kin ci gashin kanki, ki saki jikinki mu yi duk abin da muke so. Wa kike da shi? Waye zai miki faɗa? Ke da baki da mafaɗi ki ma yi watsi da wani zancen in aiko a yi batun aure. Zaman mu a haka sai ya fi. Kin ga yanzu matata tana jin ke zan aura, to fa har mu gama rayuwar auren hankalin mu ba zai kwanta ba. Yanzu ko mu cika ramin ba babbaka babu wanda ya sani. Ta yi sororo tana kallon sa ta ce to me kake nufi kenan? Kana nufin ba za ka aure ni ba? Ya dan basar ya sake cewa ba haka nake nufi ba. Ke yanzu idan ma auren za mu yi, waye naki da zai tsaya? Ke da baku san inda babanku yake ba ma, uwa kuma ita ma babu, don haka kawai zancen aure ma ki daina shi. Ta kalle shi idan ta yi ciko da hawaye ta ce kar ka manta kai ne fa ka ce za ka zamo gata na, ko da uwa ko babu uba ko babu. Yana ƙofar gida a tsaye suka doso gurin da yake, tun daga nesa yake hango tabbas yanzu ya ƙara yarda da rashin jin maganar Sa'adiya, kuma sai yayi maganin ta ita da saurayin da yake sawa tana yawon banzanta. Ya juya cikin gida ya ɗauko wani ƙaton katako ya yo waje, ba san yana gurin ba. Da bai rako ta har gida ba, sai jin saukar duka yi ta ko'ina. A ƙoƙarinsa na ya kare dukan, Aminu Lahi ya maka masa a hannu, aiko hannun ya lankwashe wanda har sai da ya gigice ya cillar da katakon ya rufe shi da duka ta ko'ina. Ita kuwa tuni ta shige gida, da ƙyar mutane suka ƙwace shi. Dukan da ya yi mata ba na wasa ba ne, sai da ta gwammace bata fita ba, tun tana kuka har sai da ta rasa wani irin kuka za ta yi saboda wuya. Ya kuma rantsa idan bata nemo wanda zai aure ta ba to fa wallahi masallaci zai kai cigiya idan da mai so. Ta yi kuka, ta yi kuka har ta ba wa uku lada, suka haɗu da ƴan uwa suka runguma juna suna ta kuka sosai kamar yau mama ta mutu. Shi ma ya juya ya shige ɗakin sai ya fashe da kuka. Lallai rashin babba a guri ba daɗi, rashin jigo tamkar ka rasa komi ne. Duk ba kowa ya janyo musu wannan abin ba sai mahaifinsu da ya kula da amanar da Allah ya ɗora masa. Duk da hakan bata faru ba, idan ko za ta faru sai dai a kirawo ta da kaddara, sakamakon yanzu kowa sai dai ya ce sakaci ne ya janyo wannan kaddarar. Yau sati 2 da fitowar dattijo daga asibiti, amma har gara lokacin da yake can akan yanzu da komi ya kuma rincibewa. Sun mayar da shi abin neman kuɗi. Su ko da yaushe da shi suke yawo suna roƙon mutane su taimaka musu za su siya masa magani. Sai ya zamto ma duk wani almajiri idan zai fita yakan tura shi su fita, dan idan da shi sun fi samun kuɗi sosai tunda wasu saboda shi suke bayarwa. Idan ka ga dattijo dole tausayi ya biyo baya ya ƙara fita daga hayyacinsa. Ko da ka san shi a lokacin baya to fa yanzu sai ka yi masa kallon ƙurilla za ka gane shi. Babu kulawa, yunwa ta gama galabaitar da shi tun yana roƙon su bashi abinci har ya zamto ya daina cewa komi, sai ya wuni ya kwana ba su bashi ko da ruwa ba. To su ma ba su siya sun ci ba bare su bashi. Jikin Ramla da sauƙi domin har likita ya ba shi sallama tare da gayyato 'yan sanda cikin lamarin, kuma cikin amincin Allah sun je sun kamo magaji. Har Aminin Lahi ya kuma mika kukansa gare su kan lamarin Isuhu yadda yake wa kanwarsa. Shi ma kuwa kankace me sai ga su ƙofar gidansa. Kuma aka yi sa'a yana nan suka cafke shi ba tare da sanin me ya aikata ba. Da fara ma da yayi gardama sai da Ɗaya daga cikin 'yan sandan ya fara kifa masa mari, aiko tuni aka yi masa fami akan ciwon da Aminu Lahi ya ji masa, wanda ya ƙudiri niyyar sai ya rama ko akan ƙanwarsa ne, bare ma yana da tabbacin zai rama da kansa. Likitan ya kalle shi ce, to kai yanzu idan ka tafi da ita ina zaka kai ta? Ito ina da tabbacin gurin da zan kai ta, zuwa zan yi in haɗa ta da ƙannena kafin komai ya yi daidai. Ya kaɗa kansa ya ce, zan iya bin ka kenan in ga inda kake? Kar ka damu da ni da kai ɗin, duk taimako za mu yi. Dan ka bi ni kaga gurin da nake, hakan shine ya dace. Suna tafi kan titi suna ta hirar lamarin da yake faruwa kan yara mata, wanda ana je ana kallo an ki a dakushe matsalar, kullum sai karuwa take yi kamar ba garin musulunci ba. Likita ya juya ya kalli Aminu Lahi ya ce, ni ɗin da zan baka labarin damuwar da na shiga kan matsalar fyaɗen nan da ka tausaya min. Matata har lahira ta tafi babu ita, har cikin gida marasa imani suka biyo ta suka hakke mata, daga ƙarshe ganin ta san su suka kuma ƙamushe ta. Har yanzu har kullum ina addu'a kan Allah ya bayyana waɗanda suka aikata mata wannan abu. Shi yasa na yi alƙawarin ko a ina idan na ji irin wannan matsalar to fa sai inda ƙarfi na ya ƙare. Dan haka ita kanta ƙanwarka ba za mu yi sanya ba, dole a bi mata haƙƙinta. Danja ce ta tsayar da su daidai wani junction inda almajirai kala-kala suka baibaye su, kowa da kalar tasa barar, kuma duk wanda ka kalla abin a tausaya masa ne. Amma mafi tausayi a cikinsu shine wani almajiri wanda ke turawa fuska ta cika da furfura suna neman na siyan magani. Da tausayi Aminu ya ɗauko 500 ya miƙa musu, sai godiya suke yi tare da nema masa ƙarin wani buɗin gurin Allah. Abin tausayi sai da ya ji kamar ya yi kuka ganin idanuwan mara lafiyar inda hawaye suke biyo kuncinsa, da alama banda zafin ciwo har da wuyar rayuwa ta ƙara saka shi cikin hayaniya. Fakin suka yi daidai ƙofar gidan, ya buɗe mata ƙofar motar suka fito. Ta kalli dakta ta ce, na gode da taimakon ka, Allah ya saka maka da alheri. Ya ɗan yi dariya kaɗan ya ce, ke dai Allah ya baki lafiya tare da bayyanar inda ƴan uwanki suke. Ta yi ƙasa da kanta, ita kanta tana buƙatar hakan a ce yau ga ta ga mahaifanta. Suka yi sallama, ya ja motar ya tafi tare da cewa ko me ake ciki za su gan shi kan lamarin. Yaya Rabi dan ita ma nata laifin babba ne, ɗaukar yaro babu ƙa'ida, har lamarin ma idan ba a yi wasa ba zai iya komawa baya gurin binciko shi. Mai unguwa ko ba safarar yara yake yi ba. Da sallama ɗauke a bakinsa suka shiga gidan, sai rabewa take yi a baya. Suka amsa, ya samu guri ya zauna ya kalli Safiya, don har yanzu bai fiye saurarar Sa'adiya ba tun ran da ya zane ta. Ya ce, Safiya, ga 'yar uwa na kawo muku, ina fatan ku riƙe ta amana, ita ma ɗin abar tausayi ce kamar mu. Duk da lamarin ba iri ɗaya ba ne, amma dai ku haɗa kanku, ku ɗauke ta kamar ni, kar ku raina ta, domin ita ɗin za ta iya zama wani jigo gare mu baki ɗaya. Idan kuma kuka ajiye wannan gefe to fa ba sa'ar ku bace, ta girme muku nesa ba kusa ba. Don haka duk mai son mu zauna lafiya to ya zama mai jin magana. Sannan kuma ina ƙara gaya muku ko da yaushe ku ɗin ga tunawa da mu ɗin tun farko su waye har zuwa yanzu, sai komai ya ƙara zo mana cikin sauƙi. Ba ƙaramin daɗin sauyi Ramla ta ji ba, jin ta take yi kamar wadda ta fito daga kurkuku, rayuwa take yi ta ‘yanci. Babu duka ba zagi, bare a ce ta ɗauki talla wanda ya fi komai tayar mata da hankali. Ta ɗauke su ƙannanta tana kula da su sosai, duk da su ɗin ba yara ba ne, amma akwai abin da idan suka yi suna buƙatar yara gurin wanda ya girme su. Ta mai da aikin gidan kanta, kafin su tashi ta gama aikin gidan, har abin kari ta dafa musu. Shi kansa Aminu Lahi ji yake yi wani sauyi yana doso rayuwarsa. Duk wata kulawa yana samu ta ɓangaren Ramla, ta ɗauke shi kamar yayanta, ji take yi da shi har zuciyarta, har ya zamto ko da yaushe ta fi buƙatar ta gan shi fiye da komi da take buƙata. Shi ma ta ɓangaren sa ko da yaushe ba shi da buri sama da ya ji motsinta, dan yanzu ba sai an faɗa masa ba, ya san ko meye, ya san ya fara son Ramla. Da yana tunanin zai iya aurenta don ya cika burin mama, amma a yanzu burin guda biyu ne, sai wani abu da yake neman yi masa togaciya. Duk sanda zai ji yana tunaninta to fa sai magaji ya gifta tunaninsa, sai ya ji ina ma bai san me ya faru da ita ba, bare abin ya dame shi. Shirye-shiryen buɗe shago sai gabatowa yake yi, don haka yanzu hankalinsa gaba ɗaya ya tattara shi ya koma kai. Wani lokacin ma kafin ma su tashi ya yi waje a ƙoƙarinsa na bin mutane har gida gurin karɓar 'yan ragowar kuɗinsa da ke gurin, tunda har yanzu bai gama tattara abin da ke hannunsa ba. Gashi lokacin karɓar shagon na kuma gabatowa, shi yasa ya tattara hankalinsa guri ɗaya. Ta ɓangaren Ramla kuwa hakan sai ya zama takura gare ta, don haka takan zuba ido domin ganin lokacin fitarsa, har wani lokacin takan tsare shi sai ya karya kafin ya fita. Sai Sadiya suke ganin yanzu kamar Ramla tana neman wuce gona da iri, kulawar da suke ba wa juna ita da yayansu kamar ta yi yawa. Sai aka waye gari Sadiya ta fara hantarar Ramla, duk da ba a bayyana abin yake su ɗin ba ba sa'annin juna ba ne, har take mata gurin ta zo za ta fi su iyawa sai ka ce gidansu. Hakan bai wani dame ta ba tunda ta ci karo da fiye da wannan, ta kuma san za ta fuskanci irin wannan ƙalubalen tunda ta shigo rayuwar da bata san ta ina ta fara ba. Cikin ikon Allah ya tattara abin da ya yi masa saura Har ya miƙa su ga Alhaji, ya kuma karɓa cikin aminci, ya ware wa Aminin Lahi nasa. Ya ce, "Ga kuɗinka na shekara, ina fatan za a samu wasu a gurinka saboda akwai kayan da aka auno min su, zan so ka sare su a gurina ka watsa cikin shagon. Kayan yara ne kuma akwai riba a ciki. In har Allah ya so ka yi hakan kamar sau 5 za ka iya zama da ƙafafuwanka. Hakan ya ba yana nufin zan karɓi nawa na gurinka ba ne, sai dai son ka ga yadda harkar take saboda gaba." Ya yi murna da hakan, ya kuma ci alwashin zai kawo abin da ke hannunsa domin ya san ɗaukar ce ta zo cikin ikon Allah. Bayan sun gama zancen kasuwancin su, sai Aminu Lahi ya kuma kallon Alhaji ya ce, "Game da zancen neman auren da ka bani shawara, na je na ƙara tunani na ga zan iya auren ta a haka, duk da kullum zuciyata na tunanin halin da ta kasance a baya, to amma zamana da ita a yanzu na fuskanci tana da ɗabi'u masu kyau, na kuma gamsu. Ina ci gaba da neman zaɓin Allah." Sai Alhaji ya girgiza kansa ya ce, "Hakan yana da kyau, kyakkyawan tunani kan mutum, ko ba haka ba ka yi tunani saboda taimako yana da kyau, idan babu shi ko to kullum al'ummar mu ba za ta ci gaba ba. Don haka yanzu sai mu je neman aure kenan. Ina fatan kuma ka so ta da zuciya ɗaya ko don rashin gatanta." Ya ɗan shafa tsakiyar kansa ya ce, "Ai sai ya yi shiru ya ƙara shafa kansa. Alhaji ya ɗan girgiza kai cikin ƙaunar da yake yi wa Aminin Lahi ya ce, "Ina ma, ina ma, wallahi Aminin Lahi, a koda yaushe ji nake da yarinya ta ta rayu, kai ne mutum na farko da zan fara fatan alheri wurin kasancewa surukina. Sai dai shi lamarin Ubangiji yakan yi yadda ya so gare mu." Ya ɗan girgiza kansa cikin jimami, ya zuba masa idanu shi ma saboda yanayin Alhaji ya nuna damuwa sosai. Ya ce, "Allahu akbar, mutuwa ta yi ita ma, Allah ya ji kanta." Ya ɗan girgiza kansa ya ce, "Ina, Allah shine ya barwa kansa sani, wala Allah tana raye ko ta mutu. Mu dai mun yi zaman makoki bayan shekara ɗaya da rasa ta da muka yi, ganin har lokacin ba a same ta ba sai aka yi addu'a Allah ya ji kanta ta tunda zuciyoyi sun tafi ta rasu." Ganin damuwar da Alhaji ya shiga sai ya yi masa sallama ya tafi, zuciyarsa cike da tausayi da kuma tunanin ina ma tana raye, da ko baya son ta sai ya cika wa Alhaji burinsa ko don yawan alherinsa gare shi. Da jimami ya tashi ya shiga gida, ya nemi gefen kujera ya zauna. Hajiya ta kalle shi ta ce, "Ya na ganka haka, ko ba Aminin Lahi ba ne ya zo?" Ya ɗago kansa tare da furzar da huci daga bakinsa ya ce, "Shine, amma ya tafi. Wani tunani na yi ya sanya yar min da jiki. Ina ma yar mu tana nan, wallahi da Aminin Lahi zan mallaka wa ita domin karamcinsa da amana. Kalli kullum idan amana ta shigo hannunsa ba ta fita sai da alheri mafi yawa. Ni ko da me zan saka wa yaron nan?" Ita ma jikinta yayi sanyi ta ce, "Ka daina dawo mana da abin da ya wuce. Allah yana gani zai ba mu wata idan ya so hakan, idan kuma bai so ba sai ya ƙyale mu kamar yadda yanzu ya ƙyale mu bai ba mu wata haihuwar ba. Ba dan ya manta da mu ba." "Haka ne, to Allah ya ji kanta, mu kuma Allah ya ƙara mana haƙuri." So mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.